Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya himmata shaykh hidur lana bi hadha al-mahdar wa la ta'dhi bi nazratin ta'ti lana biz-zafar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A bayan haka 'yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake ko in ce da haɗuwa a halka ta farko wadda za mu yi karatu a kan gyaran sallah. Idan na ce gyaran sallah, ba ina nufi za mu yi magana a kan sallah tun daga tsarki, alwalla, kabbara harama, tsayuwan sallah, karatun fatiha da sauransu ba. Waɗannan abubuwa ne da kusan dukkan al'ummar musulmi mafi yawa ba su da rikici a kai. Akwai wani abu da na yi hange wanda mafi yawa al'ummar musulmi damuwarsu ta fi yawa a kan nan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yawan yi min tambaya a kai. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin wanda ba wai mamu da sauran musulmi hatta limamai yana ba su wahala ƙwarai wurin ƙoƙarin ganewa da rarrabewa. Wannan abu shine magana akan shin mai sallah idan ya samu rafkanuwa, wace hanya da wace hanya ya kamata ya bi ya gyara wannan sallar. Shin idan mutum ya samu rafkanuwa a sallah, ya sake ta ko kuma ya gyara ta shine mafi alkhairi? To sai zamana dukkan malamai sun haɗu akan cewa ittifaƙin su ne, ba zan ce ijma'i ba, ittifaƙin malamai ya haɗu akan cewa tarƙi'in sallah, ma'ana an ce tarƙi'i kamar ɗinke ta, misali sai mu ƙaddara in aka samu rafkanu a sallah kamar ta yage kenan, to ɗinke ta ya fi sake ta. Don me? Abin da yasa suka gane haka, an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rafkanuwa a sallah ba don ya manta ba. Mu kula da kyau, mu namu muna yi ne don mantuwa, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ne don ya sunnanta. Misali mu ɗauka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin rafkanuwa ba, mu ƙaddara wannan, saboda abin da yake sawa a yi rafkanuwa shi bai shafe shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To tunda bai taɓa yin rafkanuwa ba, mu kuma da zuciyoyinmu ba su da irin wannan hudurin, za mu yi rafkanuwa. To in muka yi rafkanuwa ba mu ga annabi alaihi salatu wasalam da abu kaza ya faru da shi ba ya yayi, to mu ya za mu yi? Sai ka ga saɓani ya yawa, har ma a rasa cewa shin in an samu rafkanuwa a sallah ya za a yi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi rafkanuwa a sallah, wani lokaci aka yi ƙari, wani lokaci aka yi ragi, wani lokaci aka tashi ba inda ake tashi ba da sauransu. Duka me dan ya nuna mana. To waɗannan abubuwan kamar da za mu kawo su daga hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin karatunmu a gaba, da yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya rafkanuwa, da yadda ya yi tarqi'in wannan sallar. To za mu gane ashe yau idan aka haɗa waɗannan hadisan na sahawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah, za mu fahimci ashe ga yadda ake yi a gyara. To malamai suka ce tun da ya faru da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da ya raba kanuwa, sai yayi tarqi'in sallar, imma da sujjada qabli kamar yadda za mu gani a wasu hadisai saboda dalilan qablin ne ya kama, da imma da sujjada ba'adi kamar yadda za mu gani a wasu saboda dalilan ba'adi ne, ba sake waye ba. Sai malamai suka ce ittifaqan mutumin da ya rabkanuwa ya yi ƙoƙari ya ɗinke wannan sallar shine mafi alkhairi da ya wurgar da ita ya sake wata. Dan manzon Allah ba sake waye ba, gyarawa yayi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sakewa suka yi ba in ya faru da su, dan yayi ta faruwa da su, gyarawa suke yi. Ba inda aka ruwaito cewa sun sake ko manzon Allah ya sake. Sai aka ce ashe sakewar ba shine daidai ba, gyarawa shine daidai. To amma idan muka lura al'ummar musulmi, Ga wanda bai san idan ta same shi ba ƙabli zai yi ko ba'adi, kaga shi a wurin shi sakewa shine mafi sauƙi. To zaka iske da yawa waɗansu daga cikin al'ummar musulmi idan sun samu rafkanuwa a sallah sai dai su jefar da wannan sallar su sake wata, wanda kuma ba shine aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba shine aikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina ba, ba shine aikin malamai magabata Allah ya ƙara musu yadda ba. Ƙolƙoluwar lambar da za mu bai ma wanda ya sake sallah shine sai a ce ya yi aiki na irin waɗanda ba su sani ba. To ga irin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe ɗaya, ga irin aikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ƙara musu yadda a gefe ɗaya, ga irin aikin manyan malamai a gefe ɗaya, ga kuma irin aikin waɗanda ba su sani ba a gefe ɗaya. Kai da nawa za ka yi koyi? Na san ni da kai duk gaba ɗaya za mu ce ai ka yi koyi da irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da irin na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara musu yadda, ka yi koyi da irin na malamai, shi yafi alkhairi da ka yi koyi da irin na waɗanda ba su sani ba. To na waɗannan ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban shi da malamai shine a gyara. To in kuwa za ka yi koyi da na manzan Allah, to sai ka san shin menene da menene ma ake bari a yi sujadar rabkanuwa ƙabli ko ba'adi, menene da menene in an bar su ba za a yi sujada ba'adi ba, ba kuma za a yi komai ba, menene ko in an bar su sai dai a sake sallar duka. Duk ya kamata ka san wannan. Sannan idan ka san wanda in an bari sai dai a sake sallar duka, in ka san wanda in an bari ba sai an sake sallah ba, ba sai an yi ƙabli da ba'adi ba, sai ka zo sai kuma ka san waɗanda a cikinsu ake ƙabli da ba'adi. To a wannan ɗin kuma sai ka san to a waɗannan da su ne ake wa ƙabli da ba'adi, to wanne ne da wanne suka shafi ƙabli, wanne ne da wanne suka shafi ba'adi. Na san kuma a hakan ma wasu suna nan masu kallo na suna tambaya, wai kana ta cewa ƙabli, wai kana ta cewa ba'adi, menene ƙabli, menene ba'adi? To shi ma akwai buƙatar mu sani. Don haka na yi tunani in samar da wannan halakat wadda insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ta haska mana wani abu akan yadda ake gyaran waɗannan sallolin. Wannan in kai ga yadda za ka gyara, wannan in kai ga yadda za ka gyara, sai zama ba ka da damuwa don ka yi rabkannuwa, don akwai waɗanda suke yin rabkannuwa daga inda suka samu rabkannuwa sai su ruɗe ma gabaki ɗaya. To me ya ja? Ba su sani ba. Wannan rabkannuwa ƙila abu kaɗan ne wanda ƙila ma ba sai ka yi sujjada ƙabli ko ba'adi ba, amma sai ka ruɗe, sai ya zama kuma ya lalata sallar gaba ɗaya. Bari in yi misali da wani limami, wanda wannan misalin da nake ba hikaya ba ce, na san limamin da abin ya faru da shi haka. Ya zo zai ba da sallar asuba, sai ya manta bai alƙunut ba. Alƙunut jama'a, alƙunut na sallar asuba. Da ya kammala ya yi sallama, sai ya juyo yake tambayar mamun shi, yake cewa anya ko wai sallar nan mun yi alƙunutu? Sai suka ce a gafarta malam ba mu yi ba. A cikin mamudin sai wani ce a'a malam, in dai wannan abun ne mai mulhiku mulhiku wanda yan anjima sai a ce kat, to ba mu yi shi ba. Cikin mamudin shi fa liman din sai ce ku tashi mu sake sallah. Subhanallah, limami kaga ishu ne wanda kwata-kwata ba ƙabli ba ba'adi, ko da mantuwa ka bari ko da gangan ka bari, amma ya ja ya sake sallah gaba ɗaya. Saboda me? Saboda bai sani ba, ya ruɗe. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai limamin da yana sallah ya rabkannuwa, shi ma wannan na san shi, na san shi. Ɗaya wancan da na bada labari mai alƙunutu ya yi wafati, Allah ji kanshi, Allah ya masa rahama. Wannan da zan bada labarin shi har yanzu yana na alaƙaidil hayati, yana rayuwa. Yayi rabkannuwa a sallah, da ya miƙe sai ya ruɗe ya gigice, ya rasa yaya zai yi. Sallar isha'i ce. Don haka a inda suke sallar masallacin yana cika da yawa, ɗan ƙaramin masallaci ne kusa da wata bakin tasha ne, don haka akwai mamu da yawa, kuma idan ba wuta akwai zafi, don haka sai suke fitowa rihabar masallacin. Mafi yawa duk isha'i a waje suke yi. To wannan ta sanya da ya samu rabkanuwan ya ruɗe, me ya faru? Tunda ba a cikin masallaci ba ne, a waje ne kan titi.
Sai aka yi kawai liman ya waiwayo ya ce wa mamuɗin shi, ku samu wani ida muku sallah, ku samu wani ida muku sallah, ni alwallata ta karye, sai fita. Kuma wannan rabkanuwar ce da ya miƙe ya ruɗe ya rasa ya zai iya gyara sallar, ga ɗaruruwan mutane a bayan shi, sai ya ruɗe. Kawai sai zuciyar shi ta bashi ya ce musu alwallar shi ta karye mana, sai ce ku samu wani ida muku sallah, ni alwallata ta karye, sai ya tafi. Kaga anan al'ummar musulmi, wannan limamin na farko bai san ma ya ake istikhlafi ba, kafin ma a zo maganan kabli da ba'adin shi, bai san ma ya ake istikhlafi ba. Daman liman in alwallar shi ta karye waiwayowa yake yayi magana ya ce ku sa wani ya ida muku sallah. To ashe wannan matsalar matsala ce da al'ummar musulmi suna fuskantar ta matuƙa, har ga limamai, ba birni ba ƙauye, sai wanda Allah ya kubutar, wanda ya dage yayi karatu. To idan ko har wannan muna da wannan matsalar a masallatan mu cikin limamai, muna da wannan matsalar a cikin mamu, to lokaci yayi da zamu takaita wasu karatuttuka daban, mu dawo mu gyara wannan sallar wadda ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da ginshikin addini. As-salatu imaduddini, faman aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man hadamaha faqad hadama ad-dina, ko man dayya'aha faqad hadama ad-dina. Sallan nan ita ce ginshikin addini. Mutumin duk da ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, ya gyaru. Mutum duk da ya ruguza sallah ya ruguza addinin shi. Wani hadisi yana ce awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, fa in wujidat tammatan qubilat wa sa'iru amalihi, wa in wujidat naqisatan ruddat wa sa'iru amalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce farkon abinda zaka samu an yi wa bawa hisabi ranar lahira idan ya je, abinda za a fara masa hisabi da shi shine sallar shi. Idan aka samu sallar shi ta yi kyau, to za a anshi sallar, za kuma a anshi dukkan sauran ibadun shi. Idan aka samu sallar ba ta yi kyau ba, to za a watsar da sallar, ruddat, sai a mayar masa da abin shi. Wasa'iru amalihi, sai Allah ya ce mala'iku kar ma ku duba sauran kayan, ai wanda ma bai iya gyara sallah ba me zai iya gyarawa? Me yasa? Saboda ita sallah a ginin jikin ɗan adam kamar kai ne, sauran ibadu su ne sauran gabbai. Za ka samu mutum ba hannu ɗaya ya rayu, mutum ba hannu biyu ya rayu, mutum ba ƙafafuwa ya rayu. Amma ka taɓa ganin mutumin da ba shi da kai ya rayu? Ba taɓa yi ba. Don haka ashe duk mutumin da za ka iya samu wata ibada ya yi rauni a kai bai zama kafiri ba, amma wanda duk ya bar sallah ya zama kafiri. To ashe in haka ne, wannan sallar wadda ita ce addinin yake digirgira a kanta, tsayuwarta shine tsayuwar addinin, rugujewarta shine rugujewar addinin, karkacewarta shine karkacewar addinin, kyawunta shine kyawun addinin, muninta shine munin addinin. Allah shi gafarta malam, bata cancanci mu ba ta kyakkyawar kulawa ba? Na san ni da kai zamu ce eh ya cancanta. To wannan ne dalili da ya sanya na zaɓi in yi karatu akan wannan salo na salloli na gyaran sallah, tun daga ita kanta ƙablin, ita kanta sahau ɗin, me ake nufi da sahau. Za da yi karatu bakin gwargwado. Fata Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi riko da hannayenmu. Daga ƙarshe za mu sa namban waya a jikin wannan bidiyo, kuma za mu kira namban wayan ma a cikin karatu. Dalilin shi shine idan muka nutsa cikin karatu nan gaba, za mu ba da dama ga mutane su rubuto saƙo na tambaya, su rubuto saƙo na tambaya a kan matsalolin da suka shafi sallah, sai mu zo mu najera wannan tambayoyin, saboda ta iya duk yadda za ka yi karatu ba za ka isko wata matsala direct wadda ta shafi wani ba kai tsaye, amma in ka ba shi dama ya tambaya, lokacin da ya tambaya sai a mai karatu akai a warware masa. Kila za ka faɗi matsala 10 ba ta faruwa da shi ba, ɗaya ce ta taɓa faruwa da shi, kai kuma tunaninka bai je kanta balle kai bayani. To wannan ya sanya nan gaba za mu ba da namban waya wanda duk wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi rikicewar sallah zai iya turo da saƙo ko text message ko saƙo ta WhatsApp, amma ban da voice, rubutu kawai, rubutu. Allahumma in mutum bai iya rubutu ba zai iya yin voice ya takaita kar ya wuce minti 1 zuwa minti 1.5.
Saboda idan aka ba da dama ta yin voice, mutane za su yi ta surutu, kuma kila wani zai iya tambaya a cikin second 30, sai ya yi maka voice na wajen minti 2, 3. To idan irin su mutum 10 suka yi ma voice minti 3 3, minti 30, ya za ka yi da su? Saboda lokacin dole sai an yi maintaining. So wannan dai shine muƙaddima akan wannan karatu da nake sa ran zamu yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya waffaka mu akai, Allah ya ba mu ladan abin da muka yi niyya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amfanar da al'ummar musulmi da wannan karatu da muke shirin yi. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mu haɗu a halka ta gaba, wato halka ta biyu kenan a cikin silsilar wannan karatu.